بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم mun kai azumi na 12, muna daren 13 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wacce ta yi daidai da 12 ga watan March shekara ta 2025. A ci gaba da bibiyan ma'anonin Alkur'ani da muke gabatarwa a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Malali a cikin jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna cikin Suratul Juma'a, Suratul Munafiqun, wanda a jiya mun ji inda Allah ya jawo hankalin muminai cewa kada iyalansu, kada ‘ya'yansu da dukiyarsu ta kawar da su daga ambaton Allah da bin Allah. Duk wanda ya bari ‘ya'yansa suka rinjaye shi, dukiyarsa ta rinjaye shi daga ambaton Allah, daga taimakon addinin Allah, daga taimakon al'umma, to Allah ya ce, fa'ula'ika, waɗanda suka kasance da wannan siffar, humul khasiruna, su ne masu asara. Allah ya tsare mu. To dalilin wannan sai Allah tunda ya jawo hankalinmu cewa kada mu bari dukiya da ‘ya'ya su shagaltar da mu, to sai Allah ya biyo da to tunda an muku wa'azi in kun ji, to sai ce wa anfiqu mimma razaqnakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Na'am.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
To sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana muminai, tunda ya ce ya ayyuhal lazina amanu, da muminai Allah ke magana. Duk wanda ya kasa cika wannan al'amarin to baya daga cikin siffofin muminai da Allah ya kira a nan. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar, ku bayar, ku taimaka, ku ba waɗanda ba su da shi daga cikin abin da muka azurta ku. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗaya daga cikin ku. Me zai faru idan mutuwa ta zo? Mutum bai taimaki Allah ba, bai taimaki addinin Allah ba, fa jama'a fa'au'a, ya tattara dukiya, ya tara, ya hada, ya aje ma yara. Domin dama ababen da ke halakar da mutane su ne mata da 'ya'ya. Mata da 'ya'ya, kamar yadda muka ji a jiya cewa wasu daga cikin 'ya'yanku da wasu daga cikin matanku, Allah ya ce aduwwan lakum, maƙiyanku ne, fahzaruhu, ku yi taka da su. To dama duk abin da ake tattarawa a duniya, me burin zaka ana cewa mutum ya mutu ya bar ma 'ya'yan shi wadata, kar su wahala, kar su kaza, kar su kaza. To ka sani ya kai mai dukiya da duk wanda Allah ya rufa ma asiri, duk abin da ka bari ka bar ma 'ya'yanka ya zama gado. Abin da ka yi sanda kake da rai shine naka. Domin da Allah ya ce wasu daga cikin iyalanku da matanku maƙiyanku ne, to akwai 'ya'yan da in ka mutu baka yi makanka ba, Yana da wahala su iya maka in ka mutu. Yana da wahala. Dukkan ku shaidu ne. Kwanakin baya can akwai video clip da yake ta yawo a social media na Malam Ibrahim Daurawa, da yake ba da labarin wani mutum wanda ya mutu ya bar dukiya, amma kuma ana bin shi bashi miliyoyin kuɗaɗe. Da aka zo sai aka ce to yanzu yaya za a yi? Aka ce wani bawan Allah ne mai dukiya, shi ya je kotu ne, da ya zo kotun sai ya tarar da ana kes ɗin. Aka zo cewa babanku ana bin sa kuɗi naira miliyan kaza. Suka ce eh, aka tabbatar. To yanzu dole a cikin dukiyar shi ne za a cire a biya masa, tunda ya riga ya mutu bai biya ba. Da yawa daga cikin yaran dukkansu kusan duka suka ce su dukiya ta ce, domin da babansu ya san mahimmancin bashin da ake mishi, ai shi ya ci, ya kamata a ce ya biya ma kansa kafin ya mutu. ‘Ya'yan shi ba, yanzu duk abin da aka raba muku kowa zai kawo percentage a haɗa a biya mai bashi. Suka ce ƙema da gas Allah su turibukwai. Ɗaya daga cikinsu ya ce babu komi, shi nawa ne kuɗin? Aka ce ina ganin miliyan 20 ne da wani abu. Ya cire kuɗin gaba ɗaya a cikin nashi ya biya. Wani attajiri na zaune a gefe a cikin kotun. Wannan abin ya tayar mai da hankali. Ya ce, au haka ne, idan ka mutu ka bar 'ya'yanka waɗanda su kake tara mawa don su kake so da matan naka, yanzu bashin da ke wuyanka ma ba za su iya haɗuwa, ka bar dukiyar a cira a ciki a biya, amma ya gagara. To yanzu ka kaddara wanda ya mutu ba dukiyar kuma ana bin shi bashi, ba zai biya mai to? Kaga sai a hankali. Bawan Allah nan da yake cikin kotu aka ce sai ya zo ya ta sama wannan yaron albarka, ya yi ta mai albarka, ya kawo maƙudan kuɗaɗe, aka ce kusan miliyan 50 ya ingiza ma yaron, ya ba shi kyauta, ya ce sannan kuma shi yanzu ya ɗau darasi, yawa bari ya je ya ci kuɗinsa ya kashe kuɗinsa. Ina ga maka wannan. Shi sa wa an fi ƙumin mara zaƙanakum, Allah ya ce ku ciyar da abin da muka azurta ku. In kai ɗan kasuwa ne, in kai injiniya ne, in kai architecture ne, in kai malami ne, in kai lauya ne, in kai ɗan siyasa ne, in kai wato quantity surveyor ne, in kai estate valuer ne, in kai agent ne, in kai bakanike ne, duk sana'ar da kake yi, Allah ya ce mu muka baka, mu muka azurta ku. Yawa, dukiya ta Allah ce, ba taka bace. Allah ya ce to duk wanda na ba dukiya to ya taimaka wa mutane, ya ciyar in yana son ganin albarka a dukiyar, idan kuma yana son ganin masifa da bala'i to ya zama marowaci, fa jama'a fa'awa ya tattare ya gani, zai sha mamaki. Shi yasa lallai min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kai abin da zaka iya kafin ranar mutuwarka. Domin Allah ya ce duk wanda muka ba mu dukiya, muka ba shi arziki, har mutuwa ta zo bai taimaki mutane ba, bai taimaki addini na ba, bai yi abin da zai sa mutane farin ciki ba, fa yaqulu rabbi laula akhartani. Duk wanda bai taimaki Allah ba, bai taimaki addinin Allah ba, in ya zo mutuwa sai yayi da na sani. Zai riƙa cewa ya Allah Ubangiji na, laula akhartani, ya Allah a daga mun kafa, a jinkirta mun, ila ajalin qaribin, zuwa ga wani lokaci na kurkusa, Allah a dan ƙara mun lokaci, fa as-saddaqa, in yi sadaka. Kaga muhallin shahid. Allah a daga mun kafa, a taimake ni, a daga mun kafa, a bani dama in je in yi sadaka. Ya ce wa akun minas salihin, kuma in kasance daga cikin mutanen kirki. Duk wanda ya zo mutuwa bai bi Allah ba, ya zama ɗan iska a duniya, bai bi Allah ba, Allah ya bashi dukiya, to sai yayi wannan da na sani. Allah a ɗaga mai kafa, ya zama yayi sadaka, kuma ya zama daga cikin mutanen kirki. Shi yasa duk wani wanda ya zama bijirarre, fasiki dan duniya, in ya zo mutuwa sai yayi burin da ma ya zama mutumin kirki. Saboda a lokacin mutuwan zai gane ina ya dosa. Domin duk wanda ya zo mutuwa, shi qamat qiyamatu, kiyamarsa ta tsaya. Tun daga wurin zuwan mala'ikun zai gane inda za shi. Allah ya ce wannan zai ati garka.
والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
To dakata nan, Allah ya ce wannan zi'ati garka. Wani Bahaushe ya ce to Ka ji dai an ce wan nazi'ati garqa. Yace ko ba a fassara maka ba ka ji an ce garka, ka san akwai bala'i a gurin. Ai daga nan ne aka samu mene, zaka ce an garkamewa ne, an daure shi kenan ko? To tun daga Allah ya ce wan nazi'ati garqa, Allah yana rantsuwa da mala'iku masu fusgar ran kafirai. Kai daga jin garka, ya ce ko ba fassara maka ba ka san ba daɗi. Can kuma ya ce wan me, wan nashitati nashta. Allah yana rantsuwa da mala'ikun da suke cire ran, ya suke zare ran mu'mine cikin sauƙi. Can kuma Allah yake cewa innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Na'am. Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka tsayu a duniya suka ce Ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, suka tsayu akan tauhidi, suka bauta ma Allah daidai gwargwado, suka yi jihadi, suka yi iya iyawansu. Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo, lokacin da zai bar duniya, za su sauko suna cewa Allah ta kafu wala tahzanu. Shine yadda manzon Allah ya ba da labari cewa idan mutum ya zo mutuwa, yana mala'ika na turo da mala'ikun da suke fara isowa kafin shi ya ƙaraso. Suna zuwa, ya ce in ɗan aljanna ne, za su taho da wata tasa daga gidan aljanna da wani ƙyalle mai ƙanshi wanda yana ƙanshi da wani turaren da babu wani turaren da ya kai shi ƙanshi a duniya. Za su zo sai su ce ma mutum Allah ta kafu wala tahzanu, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, domin duk ranar da kaga wani halittar da ba mutum ba, ba aljani ba, ka gan shi wani yanayi daban, dan duk wanda ya zo mutuwa zai ga mala'ika ra'ayin aini. To duk ran da kaga wani halitta daban ya taho maka, to ranan ka daina kwanciya a gadon babarka, ka daina kwanciya a gadon matarka, ka bar gidanku har abada, ka bar unguwarku har abada, ka bar duniya gaba ɗaya har abada, ba za ka sake dawowa ba. Allah ya ce to idan mutanen kirki ne, Allah sa muna cikin su, za su ce Allah ta khafu, kar ka ji tsoro, wala tahzanu, kar ka yi bakin ciki, dama me ƴaƴa ne ko, to Allah zai kula maka da su. Aka ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, za a yi mutum bushara a ce aljanna ce mako maka. To wannan shine za su zo, ya ce idan a wannan lokacin da suke lallashin mutum kafin ya mutu, malakul mautin bai riga ya karaso ba. Malakul mautin na karasowa zai ce ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sai a zare ran. Idan aka zare ran sai a sa a wannan kyallan, sai su lulluɓe shi, sai a sa a wannan taskar da aka ɗauko daga gidan aljanna. Yace sai a tashi sai sama. Da an tafi sama ta ɗaya, ya ce za a buɗe sama, duk mala'iku kowa yana shauƙi yana son ya ga an wuce da wannan ran ta inda yake. Za a ce wannan wace irin rai ce mai daɗi mai tsarki tsaftatacciya, sai a ce ran wane ne ɗan wane. Manzon Allah ya ce za a kira sunanka yadda aka sa maka suna a duniya, sunanka da sunan babanka. A ce Muhammadu ne ɗan Tanko. Kowane mumini, kowane mala'ika sai riƙa cewa Allah ya mai albarka, wannan ran Allah ya mata albarka, Allah ya yi kaza. Ya ce a lokacin za a tafi sama ta ɗaya, sama ta biyu, duk ta inda aka ba a sama, kowane mala'ika yana son a wuce da wannan ran ta inda yake. Shi ta san albarka. Mu kuma a nan mutum ya riga ya bar duniya, ana ta mai wanka, ana ta jimami, ana ta sanarwa wani fa ya rasu. Su kuma can ana tafiya, za a je har fadan Allah. Sai Allah ya ce a rubuta shi a cikin illiyin. To daga nan bayan an riga an mai rijista a can, daga nan sai ce na yi alkawari aiko min ha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
To dama Allah ya alkawarin cewa lallai daga ƙasa aka halicce mu, wa fiha nu'idukum, kuma idan kun mutu cikin ta za a mai da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, sannan daga cikin ta kuma za mu fitar da ku a wani lokaci na daban. To a lokacin sai ce na yi alkawari akwai tambayar da za a ma bawana, ku dawo mashi da ranshi. A lokacin za a taho da ran kuma a dawo da ita. Mu kuma lokacin ana tafiya, an tafi da gawa makabarta, an je an burne, an sa kaza, an kasa kasa, an rufe. Ana juyawa taku ɗaya biyu an dawo mai da ransa. Yana zuwa mala'iku za su tada shi. Yace fayin tahirani za su firgitar da shi, domin mala'ikun da ke cikin kabari dole sai Allah ya kawo mumini agaji.
Saboda mala'iku ne waɗanda ya ce gilazun shidadun, shirga shirga, jibga jibga, kuma babu mutunci a fuskansu, ba su ma san ka ba, ba su taɓa ganin ka ba. Shine Allah ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Na'am. Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah zai tabbatar da wanda suka yi imani a duniya da zance matabbaci. Annabi ya ce wannan fassarar shine Allah zai taimaki duk wani mumini wanda ya bauta ma Allah a duniya, yayi iya abin da ya iya daidai gwargwado, kuma ya mutu bai yi shirka ba, Allah zai kawo mai tallafi sai ya bashi ikon amsa wannan tambaya. Amma in har ba a taimake ka ba, ba za ka iya amsawa ba. Kuma tambaya ne four questions answer all. Kana amsa ta farko ka ci duka, kana faɗuwa na farko ka faɗi duka. Kuma in kun kalla, babu wanda yake ba da tambaya, yake ba da expo, yake ba da satan amsan cewa ga tambayar da za a yi ba irin Allah. Kuma in an zo kuma da yawa sai an faɗi. Shi za wani Farfesa ya je za a yi jarabawa ta jami'a, aka ce sai rubuta tambayoyin gaba ɗaya sai ba mu ɗaliban. Aka ce, "Ah, prof, ya haka jarabawa wanda za a yi kaza?" Sai ya ce, "A haf." Ya ce Allah ma, ya ce Allah ba ya fi kowa ba? Aka ce ƙwarai, Allah shi ya halicci kowa yi. To tambayar da Allah zai mu kowa ya gaya mu kowa tuntuni, amma kowa ke ci. Ya ce bari ku gani, wallahi sai an samu wani suka faɗi. Wallahi kuma haka ne, sai wasu sun faɗi. Za a ce man rabbuka, waye Ubangiji? Kaga tambaya ce mai sauƙi ko? To wallahi in Allah bai taimake ka ba, in ka mutu mushriki, kika mutu mushrika, wallahi ba za ki yi amsawa ba. Sai mutum ya ce rabbi Allah, Allah ne Ubangiji na. To daga nan ya tsira. Sai a ce to wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul allazi wa ma dinuka, me addininka? Sai ce diniyal islam. Kaga nan ana hanyar dawowa, kai kana can kana fama da tambayoyi. Shi za ka yi ƙoƙari kai makanka abin da zaka makanka a duniya kan ka mutu ba. Kar ka sa ran wani zai maka. Yawa, kai makanka duk abin da za ka yi, kai makanka, dan baka san lokacin za ka mutu ba. Ba lale ne cikin ƴan uwanka ko ƴaƴanka ko matanka su maka ba. Amma galibi kuma me ke halakar da mu? Ƴaƴan da matan. Daga nan sai a ce wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum, me za ka ce dangane da mutumin nan da aka aiko muku? Kaga wannan tambaya ce mai sarƙaƙiya. A wata ruwaya aka ce za a ce wa man nabiyuka, amma malamai suka ce wannan ruwaya ta fi inganci, wanda zai ce wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul allazi bu'isa fikum, me za ka ce dangane da mutumin da aka aiko muku? To kaga in baka bi sunna annabi, wallahi ba za ka iya amsa ba. Aka ce a'a, Muhammadu Rasulullah, ai manzon Allah ne ya zo mana da addinin musulunci da Qur'ani, mun karɓa, mun yi imani, mun bi sunnarsa. To masha Allah. Sai ta ƙarshe sai ce wa ma amaluka, me aikinka? Allah ji kamala Albani ya gafarta masa, ya ce ana tambayan ka me aikinka, kada ka je ka ce a'a ni baka nike ne, ya ce duka zaka ci malam. Ko ka ce a'a ai ni tela ne, za a dinke ka kuwa. Ba magana aiki wai profession da kai a duniya, ai da zaran mutum ya mutu ya bar duniya, ba maganar duniya ake ba. Me kai dan ci gaban addinin Allah? Ba ruwan Allah da duniyar ka, ya kawo ka ne dan ka nemi lahira. So duk wani abu ka ce mai ni injiniya ne ko ni professor, wallahi duka zaka ci professor, ina ga ma. Kirba ka za a yi malam. Shi za zaran ka mutu malam, Allah ne kawai. Shi za ka ce ma za qaddamta li dinillah. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله.
To Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, kowace rai ta tsaya ta duba, taimakanta hisabi, taimakanta lissafi, wai mai ta gabatar dan gobe, gobe alƙiyama, dan gobe ran da ka mutu. Me ka gabatar? To shi sa kun ga a cikin kabari ma za a tambaye ka, aikinka shine alqur'ani. A qur'ani ai littafin Allah ne, mun karanta shi, mun yi aiki da shi. Amfanin wannan tafsirin kenan, a karanta maka saƙon Allah, a gaya maka ga abin da Allah ya ce, kai iya abin da zaka iya. Shi sa duk wanda yake karatun Qur'ani, shi sa Qur'ani na da haƙƙi biyar akan mu. Dole ne kowa ya iya karanta shi, Allah bai sauke mu kowa ba. Kowa, la babba wala tsoho wala tsohuwa wala yaro wala kowa, wajibi ne iya karatun Qur'ani. Sannan kuma in ka iya karatun, Dole ne ka san me Allah ke nufi a cikin Qur'ani. Shine tafsiri, shi zake tafsirin karatu ai. Ka gane me Allah yake nufi. Dan bai yiwuwa an ce wannan shine manual ɗinka, shine constitution ɗinka, shine dokokin addininka, amma baka san abin da ke ciki ba. To me aka kenan? Kamar salar limarin kenan ya mula asfara. Dole ka san abin da Allah ke nufi, ka san fassarar shi. Sannan kuma in ka san fassarar, dole ka yi aiki da shi. Uku kenan ko? Sannan kuma idan ka ga wani wanda bai san abin da kai ka sani ba, dole ka gaya mai, ka kira shi shi ma ya zo ya fahimta. Kai da'awa kenan. Hudu, sannan kuma dole ka yi haƙuri dangane da da'awar da za ka yi. Shi sa a nan wurin malamai dole su yi haƙuri da'awar da suke yi, a zage su, a ci mutuncinsu, a gaggaya musu magana, wani ma ya zo tsitsine musu, wani ya ce malaman ma ba su da tsoron Allah. To idan ka ce malamai ba su da tsoron Allah, to ɗan iska ne masu tsoron Allah? Malami ai ba masumi ba ne, yana kuskure. Yanzu in malamin unguwanku ya kuskure sau ɗaya misali, sai ka ƙirga a shekara 15, 20 ya yi kuskure ɗaya shekara 15. Ai ya kamata a jinjina mashi ai. Ai shi ba annabi ba ne. Shi ba katako ba ne. Mutum ne, dole ya kuskure. To dole mutum ya yi haƙuri dangane da kiran da yake yi na addinin. Za a zage shi, za a gaya mai baƙaƙen maganganu, za a yi kaza, za a yi kaza, shine abin da annabawan suka yi. To kaga wannan shine abin da Allah yake nufi cewa lallai ka ciyar, ka taimaka da lokacin da kake da dama a yanzu. Shi yasa na daga cikin falalan ciyarwa shine adamul infaq yalqin nafs ila tahluka. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi ilimi bai karantarwa, ya bashi dukiya baya taimakawa, to zai kai shi zuwa ga halaka. Wannan dukiyar za ta halakar da shi. Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahluka.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Na'am.
وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar dangane da taimakon addinin Allah, ku ba da cikin dukiyar da ni na baku. Allah yana gaya ma duk wani mai arziki na duniya cewa dukiyar shi shi duk abin da ke hannunka kai dan ajiya ne, dukiyarsa ce, kai dan ajiya ne. To ya ce ga abin da yake so kai da dukiyar, in baka yi ba kuma za ka haɗu da shi yayi. Ya ce to ku ciyar, ku taimaka dangane da taimakon addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku kai hannuwanku zuwa ga halaka. Shine rashin badawa, rashin taimakawa, rashin taimaka ma gajiyayyu, rashin taimaka ma addini. Ashe mutum yana kai kanshi zuwa ga ina ne? Zuwa ga halaka. Sai Allah ce wa ahsinu, ku kyautata kamar yadda ni ma na kyautata muku. Allah wata ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaika.
وأحسن كما أحسن الله إليك.
Wannan Karuna ne ma da ko aya daga farko inda Karuna.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Me yayi?
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
Wabtagi.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Na'am. Na'am. Me ya ce?
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Sai Allah ya ce mishi me?
أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah yake cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim. Qaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa, sai ya ƙetare iyaka, yayi musu girman kai. Wato Annabi Musa ya wahala ba. Allah ya hada shi da Fir'auna, ga Hamana, ga Qaruna. Annabi Musa ya wahala malam. Abubakar da Fir'auna kadai ma ya shiga. To ga su Qaruna.
وقارون وفرعون وهامان.
Kaji ko Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman.
Ƙarsa.
ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Allah ya ce haƙiƙa da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana mun aika musu Annabi Musa. To kaga waɗannan guda uku? To shegun duniya kenan. Waɗannan ukun har duniya ta tashi ba za a yi su ba. Ƙaruna aka ce dukiyarsa, inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Dukiyarsa aka ce majiya ƙarfi ne suke ɗaukan taskokin mabuɗan dukiyarsa. Yana tunanin shi mai arziki. Kazan duk wanda Allah ya ba dukiya, ya ba shi dukiya, na gaya muku, to ina mai gaya muku, in ba Allah ya taimake shi ba ko, to zai wahala ya iya bin Allah, sai wanda Allah ya taimaka. Dan zai rena kowa. Da zo bawan Allah ki gaya mace dan uwansu yana da kuɗi, yana da dukiya, uwarsu ɗaya uwansu ɗaya, su bakwai uwar ta haifa, amma sauran ƴan uwan nashi gaba ɗaya ba ruwan shi da su. Yana ganin kai gaba ɗaya su ba su da ƙwaƙwalwa. Eh, shi shine mai ƙwaƙwalwa, shi shine cikakken ɗan boko. Kasan duk wanda ya yi karatun boko da yawa, akwai masu boko, masu tsari, masu saiti, masu addini. Ka je kai karatun boko mai zurfi baka da addini, to lalacewa za ka yi. Sai wanda Allah ya taimaka malam. Zai ɗauko irin ideology na ƙaruna ne. Ya ce ƙala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ya ce a ƙaruna ya ce ai ni fasaha ta ne da ƙwarewa na da iya sarrafa naira na samu wannan dukiyar. Haka ya gaya musu. Fakaraja ala qaumihi fi zinati, ya fito yana takama, yana mutanen shi takama. Qala alladhina utul ilma ko?
قال الذين
Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun. Wanda suke yan duniya ne su kuma suka ce kai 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 to ina ma a ce mu Allah ya ba dukiyar Karuna. Ka san haka suke dama. Duk wanda Allah ya ba dukiya wannan nan gefe yana kai yo da ni na samu dukiyar wani to da mun caba. Shi yasa a wani hadisin annabi ce wani zai je wuta da niyya bai aikata ma aikin ba fa, ya mutu da niyyar, wannan niyyar kadai za ta iya kai shi wuta. Wani kuma zai je aljanna da niyya. Ya suke? Shine mutum ya ga mutumin kirki wanda Allah ya bashi dukiya yana taimakawa yana badawa, ko kaga wanda Allah ya bashi ilimi yana karantarwa dare da rana, sai mutum ya ce kai Allah ka bani ilimi irin na malam ko sama da malam wani, ni ma in ba da gudunmuwa na sama da abin da yake. Allah ka bani dukiya sama da dukiyar da ka ba Alhaji wani, ni ma in yi iya abin da zan iya sama da abin da ma shi bai yi ba. Sai ka mutu a haka da wannan niyyar. Wannan niyyar kadai in ka mutu baka yi ma Allah shirka ba, zaka je aljanna. Mutum ya ga wani ɗan iska tatacce ya ce kai, ya ce Allah ka, sai ya ce Allah ya bashi dukiya irin na wani, shi zai ma yi abin da wani bai ba na shaƙi, kuma shi ya mutu a haka da wannan niyyar, wannan niyyar kadai za ta kai shi gidan wuta. To kaga sai ya ce a shi dabara shi ta bashi. To shi sa sai aka ce mai wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, shine mahallin shayi. Ka kyautata wa mutane, ka ba mutane kuɗin nan, ka taimake su kamar yadda Allah kai ma ya kyautata maka. Allah ya baka ai. Duk wanda ya gan shi da kuɗi a yanzu, dan Allah san da uwarsa ta haife shi kuɗi gare shi, amma tsiyashin shi ya tawo ai bai da ko sisi. Shi yasa ma yadda Allah yake nuna wa mutane wata aya shine yadda aka haife ka ka fito lahiya lau babu komi, kana kuka zaka mutu zaka tafi ba ko naira a hannunka. Shi yasa ko kwandala ba za a rufe ka da shi ba. Yadda ka taho tsirara ba ko sisi, haka nan zaka mutu ka tafi tsirara. In ka tara duk duniyar nan ne, haka nan za a birne ka babu ko kwandala a ciki. Wannan abin shi taɓa tayar ma wani kafiri da hankali. Ya ga dukiyar wani, wani ce kai ku musulmai abin naku yana ban, ya ce abin na tayar mun da hankali. Ya ce duk kuɗin mutum da ya mutu bai wuce awa 1, 2, 3, 4, 5, an kintsa shi an sa farin kyalle an je an binne shi kawai. Ya ce mu ha, ya ce ta'ijan, ya ce ai shi when his grandmama die, ya ce a dey cry o. Ya ce ana zuwa ana cewa sorry ce Chidoke sorry. Ya ce shi ba kukan mutuwan tsohuwa ya yi ba, yana kukan aljihun shi ne. Ya ce ita tsohuwa ta riga ta, she's too old. Ya ce wai, ya ce the cry they do ba it's not because of why the grandmama died o. A'a, it's because the money that I will spend. Ya ce sai da shagon shi ya girgiza wallahi. Su in mutum ya mutu ai biki ake, in ma baka da kuɗi za a je a sashi a mutuwari ne.
A biya kuɗi in na wata ɗaya ne, wata 2, a sa shi a cikin ƙanƙaran nan. Sai kun tara kuɗi, za a sai sa kaza, za a sa kaya kala kaza, za a sha giya kiret kaza, za a sai biki za a yi na fitan hankali, kuma kowa sai ya kwale, za a sha giya a bugu. Wai shine wai right, shine wai an yi ma mutum wai burial right. In ma baka da kuɗi, ya ce to ku jira sai kun samu. In wata 3 za ta yi kuma sai kun ci gaba da biyan kuɗin mutuwar nan. Ya ce amma ku Muslim da ya ce ga wannan biloniya ne ba biloniya, amma bai wuce minti kaɗan ba, kuma kayan da aka sami shi ko 10,000 bai kai 5,000 ba, kyauta ake badawa. Kai, wato Allah ubansu ne shi da wallahi ko wallahi tun mai dukiya ko kar ma ya da kanshi. Ka yi ma mutane abin nan yanzu ne kake da daman da zaka taimaki mutane. In ka mutu ƴaƴanka ba za su maka ba, kowa zai maka ba, ba kowa zai maka ba. Ina gaya maka akwai mutumin da ya mutu ana ta cewa ya ba da fili, ya ba da fili a filin idi, yana zai ba da, zai ba da, zai ba da. Haba malam, ya rashin lafiyan kwana 3 ya mutu. Aka zo aka sami iyalan aka ce to hajiya, dama Alhaji ya ce zai ba da wannan fili, ya ta cewa zai ba da, zai ba da, amma Allah bai bashi ikon badawa ba. Ku taimake shi sai ku cika mai burinsa. Kun ga yanzu sai dai a ce ku taimake shi, dan ba nashi ba ne, nasu ne. To amma inda soyayyen gaskiya da amana, tunda shi tara dukiya ai ko kuma kuɗin lokacin filin yana 1.5, ku taimaka mishi. Suka ce eh malam, ba komi, ba komi, za mu duba, za a duba. Ana sati ɗaya aka fara rikicin gado, kayya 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 kayya, sai dai muka ji kawai filin ma an yanka, ya fada cikin gadon wata daga cikin matan shi. Haka dai aka tafi lahiya lau. Filin 1,500,000 sun kasa mai wakafi da shi. Da ya yi ma kanshi wakafi da kanshi, wani ya isa ya zo tayar shi. Za kada ka taɓa tunanin wai wasu daga cikin 'ya'yanka wani su maka abin da kai za ka yi. A'a, dukiya dukiya ka ce kai abin da za ka yi, su ma yanzu zo su nema nasu, Allah ya masu. Ina gaya ma, shi sa wani bawan Allah shi da ya samu kuɗi ta zai kawo a ci ci, shi ma ya ci, ya taimaki mutane, ce tawa ce, ya ce garan ƙarar da ita tas. Yawa in kun zo dama ba ce ku dogara da ni ba, kuma ku zo kowa nashi Allah zai bashi. Amma ka ce ka tara ma yayanka dukiya, kana bata ma kanka lokaci ne. Aya ta biyu Allah ya ce wallazina sabaru ibtiga wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Wa yadra'una bil hasana. Malam ya ce daga cikin ciyarwa, falalan ciyarwa har ila yau, almunfiquna lahum darus salam, masu ciyarwa, masu taimakon gajiyayyu, Allah zai ba su gida a gidan aljanna. Allah sa muna cikin su. Yace wallazina sabaru butiga wajhi rabbihim, su ne waɗanda suka yi haƙuri, suka jure dangane da haɗuwansu da Allah ubangijinsu. Wa aqamus salata, kuma suka tsayar da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, kuma suka ciyar daga cikin abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, suna ciyarwa a ɓoye da kuma a bayyane. Ashe babu laifi in mutum yayi sadaka ya bayar, zai iya bayyanawa ya bayar, zai iya kuma me, zai iya kuma ɓoyewa ya ba da wasu. In tubudu sadaqat fa ni'mahi.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce idan kun bayyana sadaka, masha Allah, nan ana maganan zakka ce. Ita zakka dama ana son a bayyana ta. Wasu malamai suka ce a'a, sadakokin yau da kullum ko ba zakka ba, in kun bayyana masha Allah, wa in tukfuha wa tutuha alfuqara, idan kuka ɓoye kuma kuka ba matalakawa, fa huwa khairul lakum, ya ma fa alkhairi gare ku, wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, ko kuma Allah zai kankare muku zanubanku. To sai malamai suka ce galibi yanzu irin yadda ake tara mutane a ba su sadaka a Facebook, a sa hoto ko kai zaka zaka da sauransu, wasu suna ganin kamar hakan kuskure ne. Wasu suka ce a'a, su suna ana yi ne dan me a kwadaitar da wasu wanda ba su yi su riƙa yi, domin duk mai kuɗi wani yana ganin ai kamar bayarwa yana sa mutum talauci ne, amma sai ya ga masu naira, masu dukiya suna badawa kuma ba su talaucewa. Domin talauci, dukiya, kyauta bai rage dukiya, yana ƙara mu dukiya albarka ne ma. Rowa ne ke kashe dukiya, rowa.
Matsolo kenan. Kai jama'a, marowaci mugu kenan. Shi marowaci ai ba a san shi. Shi yasa duk wanda yake hannun shi a sake yake, za ku ga ana san shi. Dan annabi ne ce tahadu tahabu, ku riƙa yawaita kyauta za ku so junanku. To wannan ayar kaga ta ce mene? Suna ciyarwa sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna maida, suna canza mummuna da kyakkyawa. Allah ya ce ulaika lahum uqubadda, wanda suke da wannan siffar suna da kyakkyawan sakamakon gida ran tashin alkiyama. Allah samu na cikin su. Sai malai ya ce masu ciyarwa har ila yau lahum ajrun kabir, suna da lada babba, lada mai tarin yawa. Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
A cikin suratul Hadid Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. To kaji ina masu naira, ina masu arziki, su ji da kyau. Allah ya ce wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga cikin abin da muka baku ajiya, muka sanya ku ku kula da shi. Ashe duk wanda Allah ya bashi dukiya, Allah ya bashi ajiya ne. To Allah ya ce abin da na baka nan, wanda na baka ka riƙa kula min da shi, to ka ɗauka ka ciyar ka ba wani. Yanzu duka wannan umarnin umarni ne na wajibi ba, al'amru lil wujub ne a nan. Wa anfiqu wa anfiqu wa anfiqu, ku ciyar, ku ciyar, ku ciyar, domin duk wanda Allah ya bashi dukiya, to yi Allah ya sa ya zama lema ne ga ƴan uwansa na jini da maƙotansa da ƴan anguwansa. Duk wanda Allah ya bashi dukiya, iyalan shi ba su more shi ba, ƴaƴansa ba su ji daɗi ba, iyayen shi ba su ji daɗi ba, ƴan uwansa, maƙota, ƴan unguwa da ƴan unguwa gaba ɗaya, to wannan ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Ina gaya maka wannan bai da amfani. Duk wanda Allah ya bashi wani matsayi ko wani mataki ya kai ya taka, ko dukiya ta bunƙasa, ko ilimi ma, bai karantar da iyalansa, bai karantar da ƴan uwansa, bai karantar da unguwarsu, to bai da amfani malam, bai da amfani. Domin duk wanda Allah ya bashi mulki ko dukiya ko ilimi, to waɗannan abubuwan su ne sukan sa ya taimaki al'ummarsa, ya taimaki gidansu, ya taimaki ƴan uwansa, ya taimaki al'umman gari. Shi sa duk abin da kalla a addini ba wa'azi Allah ya aiko annabi ba, amma mai Allah ya ce mishi? Wa anzir ashirataka al-aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Waqfid
واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Allah ya ce ka fadakar da ƴan uwanka na kurkusa, ka fara da su, kuma mu'minai in sun zo su kuma ka kaskantar da kanka gare su, ka ja su a jiki. Haka Allah ya faɗa. To kaga Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka sanya ku mustakhlifina fi. Ashe ajiya Allah ya bayar, ya ba ku ne ku riƙa kula da dukiyar, ba ta ku bace. Eh, kai ne mai juyawa, kai ne CEO, kai ne kaza, kai ne kaza, amma dukiyar ta wace ce? Ta Allah ce. Shi yasa ya ce ma sai ya tambaye ka. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashin alkiyama sai talaka ya shiga aljanna da shekara 500 kafin zai ga Alhaji wani ya faɗo. Shekara 500 ba, shekara kuma na shekarar lahira. Dan Allah ce wa inna yawman inda rabbika ka alf sanatin.
وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah ya ce yini ɗaya a wurin Allah lissafin mu shekara 1000 ne. Alfi sana ai ka alfi sanatin, shekara 1000 shine yini ɗaya a wurin Allah a lissafinsa. To sai ɗan aljanna talaka ya shiga aljanna yayi shekara 500 na lahira ba, sai ga Allah ya shigo. Ya ce ya haji aka yi? Sai ce ai mu zai yanzu muka ɗallago. Ya ce dishi tattalin nan, ya ce ai muna can muna ta bayani wannan kuɗin ina aka samu ina. Shi sa ko yawan aljihunka yawan lissafinka. Eh, yawa wanda ya tara tiriliyoyi, kai kasan akwai bincike da yawa, ina gaya maka alquran. Balle wanda ya je ya kinkimo na gwamnati ya kwaso biliyoyi ya tara ya fa jama'a fa au'a haba malak. Ai daga cikin tambayoyi da annabi ce kafan bawa ba zai gushe ba daga ya fito cikin kabari hatta yus'ala an arba'a, sai an tambaye shi tambaya guda huɗu. Na daga cikin muhallin shayi shine an malihi, dukiyar da ka samu a duniya, ita tambaya biyu ce. Min ainak tasabta, ina ka samu dukiyar, wa fima ko wa bima anfaqta, kuma ina ka kashe kuɗin. Shi yasa duk wanda Allah ya ba kuɗi ya ji da kyau, Ya ji da kyau, Allah bai ce ka kashe yadda kake so ba, dan ba kuɗin ka ba ne. Ka je ka sha burkutu, wala za ka ci duka. Ka sha giya, za ka ci duka. Ka je kai caca, za ka ci duka ne malam. Allah bai baka dukiya dan ka sha giya ba. Allah bai baka dukiya dan ka je gidan karuwai ba. Allah bai baka dukiya dan ka je gidan burkutu ba. Allah bai baka dukiya dan kai caca ba. Sai Allah ya tambaye ka ina ka samo kuɗin, ina ka kashe kuma. To kaga duk abin da za a tambaye ka ina ka samo, ina ka kashe, ai ba ƙaramin aiki ba ne. Na rantse muku da Allah, wallazi nafsi biyadihi, duk wanda hatta kai ma talaka ba, in 100,000 ka samu a duniya sai kai bayanin su. Ƴan kuɗaɗen da muke dainawa 500, 1000, 2000 da muke ɗan kakkashe wannan, in aka lissafa maka a shekara kai ma za ka kai ma wannan miliyoniya ne. Ina gaya maka, dan yanzu in kai lissafin Malam Ibrahim abin da kake kashewa a wata ɗaya, kai lissafi a shekara za ka kai ma ɗan ƙaramin miliyoniya ne. To ɗan wannan abin da kake kashe kowa sai an tambaye shi ina ka samu, ina ka kashe. To yanzu dan Allah ya tambaye ka ina ka samu, sai mutum ya ce eh Allah ta kasuwanci ne, ce eh to wannan halas ne. Ina ka kashe? Sai ce eh Allah gidan karuwa ce. Wa ya kai ka? Nan nace ka je? Allah gidan giya. Can nace ka je? Allah caca. Can nace ka je? Ya baka taimaki talakawa ba? Ya kaza? A ce ku zuwa ku kama shi. Mala'iku sun daure shi malam. Daurin goro za su mai. Sun mal jahima sun da za a daure shi da sarka fi silsilatin zar'uha 70 zira. Zira'i 70. Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Me yasa? Saboda bai yi imani da Allah ba. Kuma sannan baya kwadaitarwa dangane da ciyar da miskine, bai taimako. Bai taimako. Duk wanda yake da kuɗi bai taimako mutane, shedani ne. Ina ga maka wannan. Dukiyar ba tashi bace, ta Allah ce. Kuma Allah ya ma dukiya ne ce a watsa ta. Shi yasa in ma baka badawa na sarka yau da gobe ko, to akwai zakai a shekara shekara. Shekara shekara. Shi yasa gashi nan Imam Tirmidhi ya rawaito ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce man kana lahu malun yablughu hajjun yablughu hajju baiti rabbi aw tajibu alayhi fihi zakat falam yaf'al sa'ala ar-raj'a inda al-maut. Yace wannan tambayar da suke cewa Allah laula akhartani ila ajalin qaribin, duk wanda yake zai yi wannan raj'a din zai roki Allah a dawo da rayuwar shi, a daga mai kafa yayi sadaka kafin ya mutu, ya taimaki mutane. Abdullahi dan Abbas ya ce su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya su je aikin hajji ba su je ba. Kai, kaga wannan mara wanda bai da rabo kenan. Wai Allah ya ba shi dukiya ya je aikin hajji malam, amma ya kasa zuwa, ya ki zuwa. Sai dai ta kai iska America. Ka san akwai musulmin da shi musulmi ne, amma haushin Saudiya ma yake ji. Ina gaya maka wannan. Sauran bai san addinin ba to, in ya ga masu addinin ma haushin sai ya ji. Kai masallacin ba baya zuwa shi. Sai dai ya salla a gidan shi, in ma bai na yi kenan. Duk inda ya ga masu wa'azi haushin sai yake ji. Saboda gani yake kuna wa'azi ana magana lahira mutuwa, ya ce talauci ke damun ku. Ba komi, kai da dukiya ke damun ka. Bari abin da aka faɗa dai in mala'ikan ya zo sai ka ce ƙarya ne. Ka san daɗin da Allah kenan. In aka faɗa aka faɗa mutum ya iya ji, to ran da ya zo mutuwa zai gane kurarsa. Ran da ya mutu zai tuna. Ran da mala'ikan mutuwan ya zo wallahi sai ya tuna. To ya ce duk wanda Allah ya bashi dukiya kuma ya kasa fidda zakka, to su ne sa'alar raja'a inda al-maut, su ne wanda za su roki cewa ya Allah a daga mana kabara lokacin mutuwa. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce ya ibn Abbas, ya kai dan Abbas, ittaqillah, ka tsoron Allah. Fa inna ma yas'alur raja'a al-kuffar, ya ce ya kai dan Abbas, ai kafirai ne za su roki Allah cewa a daga musu kafa, banda musulmai ai. Faqala, sai ya ce sa'atlu alayka bidhalika qur'ana. To bari in karanta maka qur'ani ka gane hadda musulmai ma, a cikin musulmai akwai wanda in sun zo mutuwa sai sun yi burin da ma Allah ya daga musu kafa. Ba kafirai kadai ba ne. Yace ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ita wannan ayar kenan. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Yace har zuwa ƙarshe, wallahu khabirun bima ta'malu. Yace fa ma yujibu zakka, me yake wajabtar da zakka shine ya zama da ya kai me, ya kai bulu, ya kai nisabi ko. To duk wanda Allah ya bashi dukiya ya kai nisabi bai fitar da zakka ba, ai fasiki ne. Ai mai tsoron Allah ne ke iya fitar da zakka, amma dan iska ne bai iya fitarwa. Yace fa ma yujibul Hajj, me yake wajabtar da aikin haji? Yace azzadu wal ba'ir ko, Shine guziri, kana da abin hawa, kan misali yanzu guziri da jirgin sama misali. To sai ce wannan shine hatta musulmi in bai taimaki addinin Allah ba, in bai ciyar ba, bai taimaki mutane ba, wallahi yanzu mutuwa sai ya yi da na sani, ba kafiri ba ne kadai. Malai ce wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Dhahak ibn Abbas. Malam Ibn Kasir ya ce amma ruwayar Dhahak na Ibn Abbas inna fihi inqita. To kaga wannan sai nuna mana mene? Lalle ashe yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmancin gaske idan har Allah ya ba mutum dukiya to ya iya ƙoƙarin shi yayi abin da Allah ya ce. A gurguje can kuma ya ce wanda suke ciyarwa suke taimaka ma mutane, ya ce humul muflihuna inda Allah, su ne masu samun babban rabo a wurin Allah, inda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
A cikin suratul Taghabun Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gurgudan iya yadda za ku iya. Wasma'u, ku saurari zancen Allah, ku saurari zancen Annabi sallallahu alaihi wa ati'u, kuma ku yi mazancen Allah da Annabi da'a. Wa anfiqu, kuma ku ciyar khairan li anfusikum. Allah ya ce duk wannan ɗabi'ar ka ji kai aiki da shi, kai biyayya dan jin shine adiyun ali. In ka ji sai kai da'a. Wa anfiqu, kuma ka taimaka, ka ciyar, ka taimaki mutane khairan li anfusikum. Allah ya ce shi fa alkhairi gare ga kawunanku. Sai ce wa man yuqa shuha nafsi, wanda Allah ya taimake shi yafi ƙarfin san, yafi ƙarfin rowan zuciyarsa, yafi ƙarfin zuciyarsa wurin rowa ya danne, ya iya taimakon wani. Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Domin tabbas cire dukiya da naira malam ka taimaki wani ba ƙaramin aiki ba ne. Da na ga wani bawan Allah ya cire mata 30, kowa ya bata 200,000 su ja jari. Masha Allah, Allah ya mai albarka. Naira miliyan 6 kenan. Akwai wata baiwa Allah a Zamfara take, ita kuma abinci yadda take rabawa, ta raba abinci da miliyan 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 ba su kirguwa, ta sai mu wani gida, ta yi kaza. Na ce to wannan mata ina take samun kuɗin nan ne? Ɗazu kuma na gani abincin da na ce muku ana ta rabawa, speaker Najeriya yana ta rabawa, yana ta rabawa. Ɗazu na ga su kuma yau an juyo ta ɓangaren guragu. Yanzu kusan sati 2 kenan yana raba abinci a yankinsa. Guragun nan malam, duk wannan abincin da aka ba kowane gurgu, haba malam, buhun shinkafa ba 50 kg, semovita, taliya, makaroni da man gyaɗa, kowa an ɗora mai a keken shi, yayi haka yana tagumin jin daɗi malam. Wala ba zai ci abincin da malam. Guragun nan sun fi ɗari kuma. To kaga idan ana fitarwa yanzu da a ce yadda masu arziki da 'yan siyasa, ba laifi ba ne 'yan siyasa a cikin kuɗin shi ya ciro ya ba mutane abinci, dama to me ya kai shi? Dan me aka zaɓe shi? Ya taimaki mutane, ya je abin da ya kwaso ya zo raba da su, tunda ana badawa ai. Ana ba da kuɗin da za a yi wa constituency aiki. To ya sa abinci ne raba musu, ba laifi ba ne. Ka sa a cikin budget ɗinka cewa wannan budget ɗin abinci zan raba wa mutane na. Ba wanda ya isa kuma wallahi. In an sa kuɗin a zo kuma a ko ina a ba a raba, dukiyar su ce, dukiyar ƙasa ce. Wata miyar sai a makota. Amma mu a nan kasan ina faɗa wannan kullum, amma ya kamata mu canza dan siyasar Kaduna ya kamata a canza mata salo. Duk Najeriya ba inda ake wahala a siyasa irin Kaduna. Musamman kuma tsakiyar Kaduna, Kaduna North. Mutane za su fito su zaɓe su, su wahala a jijiki malam, amma when it is time for them to help them, ba wani abu. Ka je ka ga yadda ake ba da kyautar Ramadan, yadda ake ba talakawa malam. Full package ake haɗawa. Kayan nan in ka lissafa su ko sun kai kusan 200,000, 250,000 ake ba don mutum ɗaya. Amma wannan ya zaba mutum wani 10 kg, mudu 6, ko 15,000 bai kai ba. Shinkafa kawai ba masu ga, ba ɗan kwai ɗin nan, ba ɗan madaran nan. Yadda ake wannan cin wahalar malam. Ba an ce sai ka ba kowa ba, amma ka taimaka wa mutane, ka ciro wannan kuɗin da aka baka, ka taimake su. Ba dama babu wanda zai iya cewa sai ka gamsar da kowa. Amma ka ciro ka ba mutane, ko da ni ban samu ba, kai ba samu, amma in wani ya samu, kaga wanda ya samu, alhamdulillah. Ka ji daɗi, aƙalla dai wani ya amfana, wani ya ƙaru.
To amma sai kaga daga su sai ƴan koransu, sai ƴan barannan su, sai ga an ba mutum 10,000, 5,000, 10,000, 20,000, yana ta Allah, yana ta waving a Facebook, yana ta cewa, yana ta mai addu'a. Awa malam miskini, an cuce ka. Kamata yi a baka 500,000 malam, ko 200,000 a ce je ka ce fa ne, amma an baka shinkafa 5 10 kg, an baka 5,000, 10,000, ka sa data. Ai wa mutane kyauta mai kyau malam. Abin ba daɗi wallahi tallahi. To shi yasa sai ya ce sannan kuma waɗanda suke ciyarwa, suke taimako, Allah ya ce la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Sune alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, sune waɗanda suke ciyar da dukiyarsu wurin taimakon tafarkin addinin Allah, taimakon talakawa, dan duk taimakon talakawa, taimakon marayu, taimakon masallaci, taimakon kaza, duk fi sabilillah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adan, sannan kuma kada su biyo baya da kyautan da cutarwa da kuma gori. Ka sa akwai wanda kuma in yi maka kyauta kuma sai ya riƙa ma gori, ba mu muka mishi kaza ba, ba mu muka mai kaza ba. A kuma in kai sadaka kai gori, Allah ya ce ka bata ladanka. La tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى.
Allah ya ce ya ku masu imani, kada ku ɓata sadakanku da cutarwa da gori. Kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, kama wanda yake ciyar da dukiyar shi dangane da dan riya, dan mutane su gani. Akwai wani bawan Allah ya ba mu wani kyautan hula, ba wanda ya san fashi, ba wanda ya san shi ba shi hulan, amma da sun haɗa cikin mutane ce kai, wannan hulan wallahi ina san ta na baka, wallahi tana da kyau ba. Ya mai da farko ya shanye, aka sake haɗuwa wani wuce kai, ya ƙara sa hulan, ya ce kai, wato hulan nan tana da kyau malam, shi sa san da na je ma siyanta kaza kaza, ya ce ya ƙara shanyewa. Rana na uku da suka sake haɗuwa sai ce kai, sai ya ɗauko hulan ya je ya nemo a shana ya banka mata wuta, ya ce kai, na ƙona ta. Ya ce ban so ba sai ka ja ba ka ban hula. In ka yi abu ka bayan Allah ya sani. Ai ana son mutum ya ba da abu ne ma aka ce ya ba da da sadaka da dama, hannun hagu shi ma bai sani ba. Kuma masu ba da wannan, masu irin wannan aikin, masu taimako, masu kyautatawa, aka ce suna cikin inuwar Allah ran da ba inuwa sai inuwar Allah, ran tashin alkiyama kenan. Kuma duk wannan karatun fa, musamman mu a yanzu, ya dace da halin da ake ciki a yanzu. Al'umma na cikin yanayi, suna cikin halin ha'ula'i. A taimake su a fidda abinci malam, in kowa ya koshi malam za a zama lafiya, amma ana cikin yunwa. Shi yasa sadaka tana daga cikin abin da take sauke, take rage fushi, take kwantar da fushin Allah. Ku kalla, mace ce fa tana sallah, tana azumi, tana qiyamul laili, amma ta bar mage bata ci abinci ba, ta daure ta da yunwa, ta mutu. Sanadiyyan wannan aikin, annabi ya ce Allah ya kai ta gidan wuta. Sallah take, tana azumi, to da girki ce, amma mage. Sannan annabi ya ƙara ba da labari, karuwa ce, karuwa tana karuwanci, ta ga kare ya shiga damuwa zai mutu saboda kishi, ta sauka ta cire takalminta, ta shiga ta ɗebo mai ruwan nan ta bashi ya sha. Dalilin wannan Allah ya gafarta mata ya kai ta aljanna. Ku kalla laifinta, karuwa ce fa. Allah ya ce wala taqrabu zina, zinan kada ma ku kusanci zina, amma karuwanci take. Sannan kare, in ka aje kare ba dan kiwo ba, ba dan farauta ba, ba dan gadi ba, kiwo, farauta, gadi, duk rana sai an ɗebi ladan mutum da yake girman dutsen huda an watsar. Amma waɗannan ka kalle su biyu halittun Allah nan, amma Allah ya yafe mata ya kai ta aljanna. To yanzu ina ga wanda ya taimaki mutum, dan dan adam ya fi kowa daraja. Allah ya ce ya walqad karramna bani adama, Allah ya karrama dan adam. Ina ga wanda ya ciyar da dan adam abinci, An tambayi annabi, ya ce, aka ce meye babban abu a cikin addinin musulunci, babban lada? Yace shine it'amu ta'am, ciyar da abinci. Yace ciyar da abinci shine ai Allah ma yake ga mana, ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, siffan mu'minai na ƙwarai, Allah sa muna cikin su, suna ciyar da abinci kuma suna ciyarwa ne a bisa suna son su ciyar din, miskinan, suna ci da miskinai, wa yatiman, da marayu, wa asiran, da waɗanda suke bayi ne wanda aka kakkama. To kun ga ashe, kun ga ciyar da miskini, ciyar da maraya, wanda shi ake propagating musamman a cikin wannan wata mai albarka. Ciyar da miskini da maraya yana rage, yana tausasa, yana rage fushin Allah. Amma a bar marayu cikin yunwa, ku kowa ya rufe nashi a cikin gida, ya ba su abinci sun ci, marayu na nan ba su ci abinci ba, kuma hankalinku a kwance. Marayu na nan ba su da kayan sallah, ku kowa ya sai mai 'ya'yan shi, su ko ba su san inda za su ba, hankalinku kuma a kwance, a ina ba zai yiwu ba. Hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa afdalul a'mali, mafificin lada, mafificin aikin da yafi kowanne lada shine an tadkhula ala akhikal muslim suran, ka sanya farin ciki a zuciyar dan uwanka musulmi. Domin duk wanda ka bashi girki malam, ka bashi abinci, ka bashi shinkafa, ka bashi man gyada, ka bashi wake, ka bashi gero, ka bashi magi, ka bashi siga, kuma ka bashi kuɗi ga na cefa ne. Dan Allah wannan bawa Allah zai manta da kai? Wannan farin cikin da ka sa shi, kai ma Allah zai saka a cikin farin ciki ranar da babu wani wanda ya isa ya saka a cikin farin ciki in ba Allah ba. Man nafasa an mu'mini kurbatan min kurabi duniya, ko duk wani muminin da ya yaye ma wani mumini damuwa, bakin ciki daga cikin bakin cikin wannan duniya, shi ma ran lahira Allah ya ce zai yaye masa damuwa da bakin ciki na daga bakin cikin ranar tashin alkiyama. Duk wanda ya taimaki mumini, Allah zai taimake shi. Wanda ya sauwaka ma dan uwan shi, shi ma Allah zai sauwaka mishi. To shi yasa lallai yana daga cikin ayyukan alkhairi, sadaka tana warware matsaloli da yawa. Yace as-sadaqa sababul litakthiril khataya, sadaka tana kankare zunubai. Taimakon talakawa, cire kuɗi ka taimaki wani ko ka ba da abinci, tana taimakon mutane, tana kankare zunubai, tana kankare laifukan bayi. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ai Allah yake cewa in okay mun karanta wannan ayi, in tubdu sadaqatu fa ni'mai. Yace as-sadaqatu tadfi'ul khati'ata, sadaka tana kankare zunubai kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Yadda ruwa ke kashe wuta, to haka sadaka take kankare zunubanka, haka sadaka take kankare kurakuran da kake kullum yau da gobe. A gurguje, sannan kuma masu dukiya suna tunanin in sun bayar, in sun taimaka, dukiya zai ragu ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma an qasa malum min sadaqa, dukiya da ake ba da sadaka, ake taimakawa da ita, ba ta ragewa, ƙaruwa take yi. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ingantaccen hadisi yake cewa duk ranar Allah mala'iku biyu suna sauka wannan duniyar, suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allah duk wanda yake badawa, yake taimakawa, Allah ka maida mishi abin da ya bayar. Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wanda ka bashi yake riƙewa, ya hana mutane, ya riƙe daga shi sai ramin kura, daga ke sai 'ya'yanki, ka sanya asara, ka sanya asara a cikin dukiyarsa. Shi sa haka kawai sai ga an ce gobara ta tashi a kasuwa. Alhaji ya daɗe bai zakka ba malam, sai Allah ya turo bala'i ta cinye kuɗin, kuma wallahi sai yayi. Ko Allah ya haɗa shi da ɗan shi, ya sace kuɗin malam, ya gaba ya je kashe su a banza. Shi bai yi zakkan ba, kuma an kashe kuɗin. Kuka ji an ce direba trailer shi tanka ta faɗi, motar shi ta faɗi, mota kaza ta faɗi, a ce gida kaza yayi gobara ya ƙone, duk gidan shi ne. Ya ta ganin bala'i kala kala. To rashin bara zakka kenan. Rashin taimakon talakawa, Allah ya baka dukiya, baka taimako, to Allah zai bullo maka da hanyoyi mabambanta da yawa wanda sai ya jarraba ka, kuma in ka je lahira wallahi kai bayani. Musamman rashin fidda zakka. Allah ya samu dace. To ayar ƙarshe sai Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ya ce Allah sanda mutum zai ce Allah a taimake ni, Allah a ɗaga mun kafa, Allah a ƙara mun lokaci, fa as-sadaka, in yi sadaka, in yi kyauta, kuma in zama daga cikin mutanen kirki. Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan Idza jaa ajaluha, ina malan, Allah baya jinkirta ma wata rai idan lokacin mutuwar ta yi. Wallahu khabirun bima ta'malun, kuma Allah mai ba da labari ne, gwani ne, kwararre ne wurin iya ba da labarin abin da kuka aikata. A wata aya Allah ya ce fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce a wata aya, ya ce idan lokacin mutum ya zo na mutuwa, ya ce ba a jinkirta mishi daidai da ƙiftawan ido, sannan wala yastaqdimun, kuma Allah baya daga cikin a matsayin shi na Allah dan ka saba mishi mutuwar da ya tsara maka wai ka mutu dan lokacin bai jawo ya kashe ka, a'a baya haka, ba a ƙara maka kuma ba a ragewa. In Allah ya ce wani zai yi shekara 100 ne, to ya zo duniya ya ta iskanci, Allah zai ƙyale shi. Ka san mu ne, shi sa Allah ba mutum ba ne, shi sa Allah ya ce laysa kamislihi shay. Kai in bacin Allah malam, mutum yana saban Allah, yana iskanci, yana shan giya, yana shan ƙwaya, yana zuwa gidan karuwai, yana kaza, amma Allah ya ta buɗa mai duniya malam. Kai ko kana sallah, kana zakka, kana sallah, kana azumi, tilawa Qur'ani, aljihunka a bushe. Duk hikima ne kuma, kai ma ya jaraba ka ne, shi ma ya jaraba shi. Kai dan imaninka sai an kwankwasa ai. Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haba malam, zaka ce kai imani ne Allah bai jaraba ka ba? Sai an gwangwashe ka a tabbatar imanin naka da gaske ne ko dan jabu ne. Allah ya ce wal qad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabi wanda suka zo kafin ku, fala ya'lamanna Allahu alladhina min sadaqu, mun yi haka ne dan mu gane su waye masu imanin gaskiya, wala ya'lamanna alkazibin, kuma mu gane su waye masu imani dan jabu, su waye makareta. Allah ya jaraba kai. Annabi fa da tsanani ta yi tsanani, masattumul ba'sa wad-darra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasula wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Tsanani da kunci da wahala da ya same su, kai har sai da suka ce wai yaushe ne taimakon Allah zai zo. Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasrullahi qarib, lalle taimakon Allah kusa take. To Allah baya ƙara ma mutum lokaci kuma baya ragewa, ko dan yana saba mishi ya ce bari kawai in kashe wannan ma kawai a huta. A ka san in mutum ne ya ga mutum na mai ko da ya mai tanadin wani abu, sai kaga ya fara maka bore, kace to an fasa ma. To shi Allah baya haka. In dai ya tsara ya tsara maka, to ko kayi boran, dama ya san zaka yi boran, to ba zai janye ba, sai mutuwar ka ta zo. Sai Allah ce likulli ummatin ajal.
ولكل أمة أجل. إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allah ya ce kowace al'umma, kowace al'umma, kowane mutum yana da iya ajalinsa. Idan ranar ta zo, to Allah ba zai daga mashi kafa ba. Shi yasa babu abin da yake da tashin hankali irin ranar mutuwa. Ka kalla duk imaninka ba, duk sallar kamala, in mutuwa ta zo wallahi ka mutu. Wanda ya fi ka imani, wanda ya fi kowa imani shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai bar duniya ba? Yawa ya mutu. To kowa ya ba Allah kawai. Ba a daga kafa. A in lokacin ka yi kawai zaka tafi ne. Shi yasa yake da babban tashin hankali. Wasu masu waƙe suka ce daren wuya daren nadama, daren da bawa ya je kushewa, ya ce dare ne wanda daren nadama, daren da shi ya fi kowanne haɗari, shi ya fi kowanne tashin hankali. Daren da bawa ya je kabarinsa, ka kwanta ka saba kana kwanciya akan 6 by 6 ko 6 by 7, targegen gado, ka juya yadda kake so, ka juya can, filo kala kala, ga AC, ga kaza, ga fanka, ga kaza. Ya ce daren da bawa ya je kushewa, inda daɗi ya tadda khairan, in ya bi Allah a duniya ya tadda daɗi a can, Allah samu na cikin su. Ya ce in babu daɗi ya rusa kuka, ya fashe da kuka, ba uwa can, ba uwarka a can, ba uba can, ba ubanka a can, in ba da uban naka da shi za a binne ka. Dan in an zo sa ka arabi ya ce ina ƴan uwansa, ko in yana da yayi, idan uba ne za ce ina ƴaƴansa, idan wani ne ƴan uwanka da suka fi son ka su za su ɗauke ka su sa ka su turmushe ka a rami kuma su binne ka. Ya ce in babu daɗi ya rusa kuka, ba uwa can, ba uba can, kuma babu dokin gudu a tsira, ba inda za ka wallahi. Wani mawaƙi shi ma ya ce shi ba wai kukan rashin uwa ya yi ma Allah ba, ya ce ba wai kukan rashin uba ya yi ma Allah ba, shi babu abin da ke tada mashi hankali, ce ni kwancin kabari shi ne ka ban tsoro. Ya ce kwanciyar kabari ne ke bashi tsoro. Wani mawaƙin Hausa ne ya ce kana kwance cikin duhu baka motsawa, Kana kwance cikin duhu babu motsawa, in ka yi gabas bango ya tarbe ka, kana ka yi yamma bango su tarbe ka, ka taso sama itace su kwamre ka. Ya ce kana son ka ga wani naka ba a baka iko ba. Ramin nan ɗan ƙanƙani ne, ɗan mutsili, kuma ku kalla a karkace fa za, ba wai za ka kwanta ne rashawo haka ita kake kwanciya ga domin malam, a karkace za a saka. Duk talaucinka, duk kuɗinka, duk mulkinka. To akan wannan ne, akan rayuwar duniya wacce take da rudi, akan rayuwar duniya za mu ki taimaka wa mutane, akan rayuwar duniya za a taimaka a ta kashe mutane, akan rayuwar duniya. Sai kaga in ka kalla wai duniyar nan nawa take akan ta ne wai ake ta gogoriyo, wannan yana neman ganin bayan wannan, wannan yana neman ganin bayan wannan, wannan ya kashe wannan, wannan ya wannan, akan duniyar nan da duk tsiya da iyaka take, duk tsiyar mutum ana cewa ya mutu sai ga zama abin tausayi malam. Balle musamman yanzu yadda ake ta mutuwar fuju'a, sudden death, yanzu yanzu mutum ya mutu. A cikin azumin nan daga fara azumi zuwa yanzu, akalla wanda na sani wanda suka mutu mutuwa fuju'a fuju'a fuju'a, bugu ɗaya su mutu kawai, wallahi sun kusa 10. Tun daga kan marigayi Malam Muhammad yayi alwala yana jira a yi sallar asar, sai dai kawai aka zo aka tsinci gawa ya mutu. Malama ta tashi da asuban nan cikin azumin nan, ta kai ta tashi aka yi sahur da ta aka yi komi, da sassafe ta ce tana jin numfashinta ya fara daukewa, ta ce a kawo mota a kai ta asibiti, sun je asibiti, ta sauka da kanta ta hawa gado, daga hawa gadon ko minti 5 bata yi ba ta mutu. Ga Ismail Asmo a nan Kwaro, da shi aka je aka gyara komi da komi na masallacin Ahlus Sunna amplifier. Daga nan kuma sun bi an karɓi kuɗin gyaran transformer, an zo an tsaya, ya shiga shago yana tsayuwa kawai yanke jiki faɗi ya mutu. Ga ɗan agajin nan da ya rasu awwal, ga su nan kala kala malam akan duniya. Allah ya tsare mana imanin. To wannan shine ƙarshen suratul munafiqun wanda za mu dakata insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu shiga Suratut Taghabun. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu iko aiki da shi, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun, ka cire shi daga cikin zukatanmu. Allah muna tawassali da wannan zama dukkaninmu da bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ka samu na cikin wanda za a yantar a wannan wata mai albarka, ka samu na cikin wanda za a gafarta ma wannan wata mai albarka. Duk wanda ke cikin kunci da damuwa Allah ka san mu, ka san kowa, Allah ka yaye mu kowa abin da ke damunsa. Allah akwai bayan Allah da suke neman addu'a, wata rashin lafiya, ciki, wani abu ne, matsaloli da yawa, wani wasu abubuwa ne ke taro dukkan mu dai kowa Allah ka san bukatun mu, ka san abin da kowa ke damunsa, Allah ka biya mana, Allah ka warware mana. Wanda ba su da lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiya kuma ya kare mu da lafiya, ya ba mu ikon yi mishi ibada da lafiyar da ya ba mu. Shugabanninmu ka haɗa kawunan su, ka ba su ikon kawo mana abin da zai amfane mu duniya da lahira. Duk shugaban da ba zai tausaya mana ba sai dai ya gallaza mana, to Allah kafin ya gallaza mana ka gallaza mishi. Allah muna roƙonka duk shugaban da ba zai tausaya mana ba, ba zai ji kanmu ba, ba zai taimake mu ba, to Allah ka musanya mana da wanda ya fi shi. Mu kuma ka ba mu ikon gyara ayyukanmu. Allah wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Adam har zuwa yau, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu kuma inna mu tazo Allah sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة فقد دعوناك كما أمرتنا، اللهم أجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.